والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan makaranta mai albarka, Tarbiyyatul Aulad Islamiyya Gidan Madugu, wanda muke gabatar da karatun littafin Badar Zaujaini na Fatul Haramaini, wato littafi da ya ƙunshi sha'anoni na maganar rayuwar duniya na auratayya. Idan ba a mance ba, a wancan sati mun kwana a cikin darasi, wato darasin da yake magana akan kwadaitarwa a yi aure, kuma mun karanto hadisai wanda za mu ɗora inda muka tsaya, inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, yake cewa, inda muka kawo hadisi, yake cewa: Man taraka tazawwuji mukafatal iyali faqad asa adhanna bi rabbih. Duk wanda ya ƙi yin aure saboda jin tsoron kar iyali su zo abin da zai ba su, wannan haƙiƙa ya munana zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai hadisi na gaba: wa annahu sallallahu alaihi wa sallama, wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, da gare shi tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi, yake cewa: tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tina bil mal. Ma'aikin Allah yake cewa ku auri mata domin suna zuwa da arzikinsu. Duk mutumin da ya auri mace, to za ta zo ne da arzikinta. Ma'ana baka san irin wacce za ka auro ba, la'alla za ta zo da dukiyarta, ta zummar da ka aure ta sai ka zama ka yi kuɗi ko ka samu arziki mai yawa. Wa qala radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa: afdalu shafa'ati an tashfa'a bayna ithnayn fi nikahi hatta yajma'u Allahu bainahuma. Manzo Allah yake cewa mafificin ceto shine mutumin da ya tsaya tsayin daka wajen ya ga ya taimaka wa mutane biyu, mace da namijin da suke son yin aure, har Allah subhanahu wata'ala ya aurar da su. To wannan shine mafificin ceto, domin shi ma ceto ne daga cikin ceto, wanda idan ka taimaka wa mutum suka samu damar zama guda abu ɗaya cikin auratayya, to za ka samu lada mai tarin yawa. Wa ƙala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce: tazawwaju fa inni mukathirun bikum al'umamu gadan fil qiyama hatta inna saqtu liyuji'u bimunhidin ala babil jannati. Yake cewa ku wato ainihin auri wato iya mata, bayan kun auri mata ku hayayyafa, in ji ma'aikin Allah. Ya ce: fa inni mukasirun bikumul umam, zan yi wato alfahari da ku a cikin al'umma. Ma'aikin Allah al'ummarsa, kamar yadda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu ne ran alkiyama za a yaye masa wani abu, wani haske, sai gashi sai a ce mai wannan al'ummarsa ce, sai a ce juya can, sai a ƙara yaye mai a ce wannan al'ummar ka ce, a ƙara juya can, a ƙara yaye mai, sai ga duk al'ummarsa ce. To sun al'ummar manzan Allah mun fi kowa yawa. Bayan mun fi kowa yawa, a saboda haka ne ma ya zamanto cewar manzan Allah zai yi alfahari da mu. A nan gurin akwai waɗanda suke yin maganganu da dama kala-kala, misali cewar ai kada in ka san ba za ka iya ba 'ya'yanka tarbiyya ba, kada ka je kai ta haihuwa. To a nan gurin akwai maganganu, za ka ga mafiya yawa ai ba 'ya'ya ne a ba duk wato ilimin iyaye. Za ka ga iyaye masu ilimi amma 'ya'yansu kuma mutanen kawai ne da yawa. Kuma idan talauci ne ke sa lalacewar 'ya'ya, da duk mun lalace wallahi. Amma sai ga yawanci 'ya'yan masu kuɗin nan yanzu su ne suka fi lalacewa, saboda me? Su aka gatata. Amma idan da talauci ne zai sa a ce wai yara su lalace saboda ba sa samun abinci, wallahi da duk sai mun lalace, ba za mu zama haka ba. Don haka manzo Allah ya ce a haifa, kuma idan an ce za a yi family planning ko waye, idan da za a yi, kai ma ba za a haife ka ba. Kuma idan aka yi wannan, Duk tsoro ne na abin da za a ce wai abin da za a sa a baka, kuma Allah ya alkawarin zai kula da sha'anin mai aure. Kada ka ji tsoron komai, ka yi aurenka, ka hayayyafa daidai gwargwadon ikonka, ka yi tarbiyya daidai gwargwadon abin da za ki iya, ragowar kuma ki bar wa Allah. Domin da yawa na ga 'ya'yan malaman da sun zama 'yan iska, da yawa na ga 'ya'yan 'yan iskan kuma da sun zama mutanen kirki. Allah ya ce yana fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye, a fitar da mutumin kirki daga jikin mutumin banza, a fitar da mutumin banza daga jikin mutumin kirki. Allah ya sa mu dace. Malam ya kawo mana wanda yake cewa ma'aikin Allah zai alfahari da al'ummarsa ranar alkiyama a cikin sauran al'ummatai. Sannan yake cewa hatta inna sakhta liji'u munhita alal bab, ɗa zai je bakin ƙofar aljanna, idan ya je ya tsaya, fa yaqulu lahu, sai a ce da shi udkhulul janna, shiga aljanna mana. Fa yaqulu la, sai ce ba zan shiga ba hatta yadkhula abawai abawaya ko abuwayya, ba zan shiga ba har sai iyayena sun shiga aljanna. Allahu akbar. Har sai iyaye na sun shiga aljanna sannan zan shiga. Daga ciki shine abin da wannan hadisi ya kawo mana. Kaga ashe ‘ya'ya na gari wanda daman Allah yake ce mana idan kuka hai abubuwa ukun da suke zama sadaqati jariya, na ɗayan nan da ya zama ‘ya nagarin da zai ke wa iyayensa addu'a, kaga dama zai yi jinkirin ya ga iyayensa a aljanna. Domin akwai ceto tsakani ranar alkiyama, musamman a ce tarbiyyar da ka ba ɗanka ya zama mahaddacin alƙur'ani, su ne a kan gaba mahaddata alƙur'anin da za su ceci waɗanda suka ga dama a ranar alkiyama. Allah ka sanya mu daga ciki. Bayan haka malam yake kawo mana hadisin manzo Allah yake cewa qala alaihi salatu wassalamu, tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, yake cewa sauda'an waluda khairun min hasana an aqim. To ma'aikin Allah ya ce sauda ma'ana baka, waluda mai haihuwa, khairun min hasana an aqim, ita tafi alkhairi sama da kyakkyawar da ba ta haihuwa. Me ake so a nuna mana anan? Ana so a nuna ma ka auri wacce take haihuwa shi yafi komai bakinta akan ka je ka auri wacce gata kyakkyawa amma ba ta haihuwa. Amma ra'ayinka ne, idan ka ga dama ka auri duk wacce ka ga dama, in koɗaɗɗiya ce, in rinanniya ce, fara ce, baƙa ce, kai ka jiyo wacce ka ga dama ka aura, musulunci ya baka dama. Bayan haka wato ana so a nuna maka cewar shi sa malamai suke cewa mafiya yawanci Allah bai fiye haɗawa mutane abubuwa gaba ɗaya ba, musamman mata. Za ka ga mace mai kyau fara, za ka iya samun ta ba ta da kunya, za ka iya samun ta ba ta da tarbiyya ba, ko kuma ba ta da haƙuri. Ta yi kuma ka samu macen da take baƙa mai haƙuri da tarbiyya da juriya, ko musamman dama farare za su ga aikensu ya kai inda ya kai, idan suka saurare kama alfarma suka yi ma. In kuma matanka ce in ka sake ta goman ka za su zo, amma ka kwaga ita baka ba ta ba wannan, ba ta ba kurin a menene da sauran cewar dama ita tana jin ai ba ta kai ajin suwa ne da za ta tsaya ta yi wannan jan aji ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Don haka ya zamanto a ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana haka, baka mai haihuwa ita tafi alkhairi daga wato mai kyakkyawar da ba ta haihuwa. Ma'aikin Allah ya ce ahsanun nisa barakatin ahsanuhunna wajha arkhasuhunna mahara. Ma'aikin Allah ya ce ahsanun nisa, mafi kyawun mace, barakatin wacce take mai albarka, ahsanuhunna wajha, ita ce wacce take mai kyakkyawar fuska, amma kuma arkhusuhunna mahara, wacce take mai sauƙin sadaki. A ce ga ta fara, ta dire, ta baje, ta sha gazal, ta sha jaleba da jagira, amma kuma wacce ta kasance sadakinta ya sauƙaƙa, ba a sha wahala ba wajen sadaki, ba a sha tsanani ba wajen sadaki, sadakinta ya zama ɗan kaɗan.
Ga ta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta samu almajiri, ta samu ustazu ta aura, ya kawo ɗan abin da ba a rasa ba na ɗan sadaki ɗan kaɗan ya bata. To wannan ita tafi alkhairi da albarka. Wannan ya tabbata mahaifiyar Abdullahi bin Mubarak ko kyakkyawa ce. Shi kuma Mubarak, sunan Mubarak, shi Mubarak ɗin ya kasance bawa ne, bawa ne, bayan bawa ne kuma yana kula da kamar fulawa na gidan wani mai kuɗin da yake yin bauta. Ita kuma wannan yarinya ita ma 'yar gidan ce. Ana nan ana nan, ga ta kyakkyawa, sarakuna masu kuɗi, attajirai duk sun fito neman aurenta. To sai abin shi mahaifinta ya rasa wa zai bawa daga ciki, kowa yana so, kowa yana so. Shikenan ana nan ana nan, sai a shi mahaifin wannan yarinya ya zo wata rana, sai ya ce wa Mubarak ɗin ya ciro masa inibi a lambunsa ya kamai. Ya ciro mai ya kawo masa, sai ya sha, sai ya ji ba shi da zaƙi. Sai ya kama shi da faɗa, ca ne maka kawo mini mai zaƙi, ka kawo mini mara zaƙi. Sai ya je ƙara ciro mai, sai ya kawo mai mara zaƙi. Ya kama shi da faɗa, ya ce masa, ya za ka je ka kawo mini mara zaƙi? Sai ya ƙara tafiya ya kawo masa mara zaƙi. Sai kama shi da faɗa, ya ce, kai baka san mai zaƙi ba, baka san mara zaƙi ba. Sai yake cewa da ubangidan nasa, shi Mubarak ke nake cewa, ya zan san mai zaƙi, ya zan san mara zaƙi, ni da ba ɗanɗanawa ne ba? Sai ya ce, tun da kake a nan baka taɓa ɗanɗanawa ba ka san me? Ya ce, ya zan ɗanɗana da ka kawo ni kasa na aiki, ca kai kawai in kula da su in bar ruwansu, baka ce in ɗanɗana ba, don haka ba in na ci na ci haram. Sai mamaki ya kama shi wannan mai gidan, ya ce, a wannan dama ana samun irinsu, to in dai da irin waɗannan su ne mafiya da a ce mu wato ba su ‘ya'yanmu. Saboda me? Ya yi tambaya, ya bincike cewar a da sarakuna ana neman a ba da aure gurin sarakuna, ana ba da aure ga masu kuɗi, ana ba da aure ga jarumai, amma me, yau shi ga mai addini har gida ya zo yana tare da shi. Shikenan sai ba shi zaɓi cewar in yana so ya haɗa su da aure da ita zai haɗa shi. Ya amince, shikenan aka haɗa su aure. Shine aka haifi ɗa, sai aka sa masa Abdullahi. Shine Abdullahi bin Mubarak ɗin da muke ji duk cikin hadisi. In ka ji an ce Abdullahi bin Mubarak, to wancan ne babban marawaicin hadisi ne. To shi ma wata rana shi kansa Abdullahi irin wannan kusan ƙadiyya ta faru a kansa. Lokacin wata rana ba shi da komai, sai ya yi baƙi. Da aka yi baƙin nan ba shi da abin da zai ba su. Yana da ragowar doki wanda yake fita ɗaukar kalmar Allah da shi, yake ɗan fita neman rayuwarsa da shi, yana ɗan sabgogi da shi. Da ya zo sai baƙin nan, sai je sai da wannan dokin ya zo, aka yi wa baƙin nan hidima da duk abin da za a yi musu. Sai matarsa ta kama faɗa, tana dan me zai sai da doki don wasu baƙi? Kun ga me? Ta zama ba ta girmama sha'anin baƙi. Bayan manzon Allah salama ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira falyukrim me daifau, falyukrim me jarahu, ya girmama baƙonsa, ya girmama maƙocinsa. Ita kuma gashi tana matarsa tana ƙin baƙo. Ai kawai sai ya sake ta. Da ya sake ta ya zauna a haka yana ci gaba da rayuwa. Wani lokaci kaɗan sai gashi cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala wani daga cikin waɗanda suke zuwa sauraron karatunsa kuma attajiri ne, Essa kuma ta kasance gata nan gata nan. Sai ta ce tana so a kai ta majalisinsa, majalisin Abdullahi, ta saurari karatu. Aiko sai aka kata majalisin Abdullahi ibn Mubarak. Da aka kata majalisin Abdullahi ibn Mubarak, da Aka tashi, ai sai take gaya mahaifinta cewar ita fa ta ga mijin aure. Abdullahi nan ya burge ta, bayan shi dama ya saki matarsa. Aka zo aka gaya mai kaji kaji, ya ce ya ji ya amince. Da ta tashi dama da dukiyar mahaifinta, sai da ta zo da dawakai guda 10. Dawakai guda 10. Sannan bayan dawakai guda 10, banda dukiya da ta zo da ita gidan. Shi sa wannan hadisi na baya da muka wuce, mace tana zuwa ne da mai arzikinta. Ina fata kun fahimta. Ko da bata zo da wannan dukiyar ba, ta yiwu idan kuka haifi 'ya'ya su zama sun yi arziki. Ina fata an fahimta. So wannan kenan. Sai zamanto cewa manzo Allah yana nuna mana mu auri mace wacce take mai haihuwa. To malamai sun yi maganganu, ya ake gane mace mai haihuwa? Malamai suka ce sai ka kalli mahaifiyarta. Mahaifiyarta idan mai yawan haihuwa ce, to ita ma za ta kasance haka. Sannan sai ka kalli ita ɗin ta nawa ce, in ka kalli ta ɗaya, ta biyu, ta uku tana haihuwa, to ita ma za ta haihu. Malamai sun yi wannan maganganun. Sannan kuma suka ce, malamai suka ce idan ba mahaifiyarta ba, sai kalli ƙanwan mahaifiyarta ko yayan mahaifiyarta. Bayan wannan sai ka kalli ita yayyanta kaga suna haihuwa. To wannan malamai suka ce alamu ne na wato haihuwan mace. Amma ba wai ce aka yi wajiban shine in ka gani a can abin da zai tabbata ba, a hasashe ne. Da sharhin nan na hadisin manzo Allah da ya ce ku auri me wanda suke haihuwa. To kaga ta ya zaka san wacce take haihuwa? Wannan sanin gaibu ne sai Allah. So bayan haka kuma hadisi na gaba wanda muka yi bayani a kai shine manzo Allah ya ce mafi kyawun mace ita ce mai albarka, wacce take mai kyakkyawar fuska, wacce take mai sauƙin sadaki, sadakinta ba a tsadada ba. Allah ka rufa mana asiri. Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, alaikum bil ba'ata fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yakul lahu tawalan fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija. Ma'aikin Allah ya ce, wa qala alaihi salatu wa salam, ma'aikin Allah ya ce, alaikum bil ba'a, ina wato horonku idan kun samu ba'a. Ina ma'anar ba'a? Daidai gwargwadon abin da zaka iya ci da iyalinka. A da akan samu a ce yin kamar ice a siyar, kamar ƙauyuka kuma a ce yin ciyawa a siyar. So anan koda da ko ne, koda ba da ko ba, ko leburancin nan ko birkilanci, kowane iri ne, matuƙar za ka samu halaliyarka, ka zo ka rufa kanka asiri da matarka daidai gwargwadon abin da za a ci a gode wa Allah, wannan yayi babu laifi. Sannan abu hadisi na gaba, abu na gaba, manzo Allah yake cewa fa innahu aghaddu lil basar, wannan idan kai auren shine yafi rintse ido daga kallace kallacen matan mutane, wa ahsanu lil farj, kuma shine yafi wato ainihin kiyaye farji. Wa man lam yakul lahu tawal, wanda duk bai samu dama da ikon yin haka ba ta auren, to fa alaihi bisawm, sai je ta azumi. Wannan mun yi bayani ko a baya, bayan azumi da kanwa da lemon tsami ko da kuma aya ko duk ya har hada. Haka ne ko? Ko akwai wani ma bayan wannan? Akwai mana. Bayan kai ta azumi sai kai ta haƙuri. Akwai wani shahararren malami da yake cewa shi idan sha'awarsa ta motsa, ai sai dai ya tashi tsaye ta karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, yayi ta kai kawo a tsakiyar ɗakinsa. Shine shi kuma maganinsa. Allah ka rufa mana asiri. Sannan fa inna lahu wija, wannan shine magani a gare shi. Mala ya ce wal ba'a, abinda ake nufi da ba'a anan ma'unin nika, shine wa ma'ana guzurin da za a aure. Wal wija'u qata'u shahawa. Al wija, abinda ake nufi wija, wato abinda yake yanke sha'awa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace, muskinun muskinun rajulun la zawjata lahu, talakan talakan talak shine wanda ba shi da aure. Wa muskina imra'atan la zawjata laha, talakan talak ta mace ita ce wacce ba ta da miji. Ƙila Sai sahabbai suka ce, wa in kana za malin ya rasulillah, ko da sun kasance ma'abota dukiya ya ma'aikin Allah? Qala, manzo Allah ya ce, wa in kana za mal, ko da ma'abota dukiya ne. Yanzu duk kuɗinka idan baka da mata ka zama talaka. Duk kuɗinki in ba za ki baki da aure, talaka ce ki. Duk kyawunki da kuɗinki da farinki da kyanki, kin dire kin baje, baki da aure, to talaka ce ki. Haka kai ma duk kuɗinka da kyanka da karatunka, boko ne ko addini, in baka da aure ka zama talaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Saboda me? Saboda ya zamanto za ka ga ai wanda ba shi da aure ai taimaka masa ake, ko sadaka ake ba shi abinci, ko haka ne ko? Allah ka rufa mana asiri. Sannan yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, Abdus Salihu, bawa na gari, kullama zdada lin nisa'i hubban, duk lokacin da ya ji soyayyar mace ko soyayyar mata ta ƙara a zuciyarsa, izdada fil imani fadlan, to zai ƙara falala a cikin sha'anin imaninsa. Domin idan kana son mace za ka dinga tausaya mata. Domin me? Wato ita mace wani sha'ani ce mai girman gaske. Wato ita mace abun a girmama ta ne, abun a tausaya mata ne, abun kuma a so ta ne. Ƙarshen soyayya mai shine aure. To kaga za ka yi ta fafutukar ka ka je ka nemo ka ciyar da iyalinka. Za ka ga duk wani abu da za ka fuskanta, za ka ga me ka je ka nemo domin ka zo ka ciyar da ita, saboda me? Tausayi da girmamawa gare ta. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga gare shi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, annahu qala, yake cewa, aksirul khayra bin nisa, ku yawaita alkhairi ga mata. Eh, ku yawaita alkhairi ga mata. Matarka ce, babarka ce, kanwarka ce, ka yawaita yi mata alkhairi. Ko budurwarka ce ita ma ka yawaita alkhairi gare ta. Domin manzo Allah ya ce, jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilayha, ko jubilatul qulubi ala hubbi, an halicci zuciya da son wanda yake kyautata mata da kin wanda yake saba mata. Dan haka mu dinga kyauta, za mu so junanmu. Idan muna kyauta wa junanmu, hakan zai ƙara mana danƙon soyayya. Ina fata an fahimta. To bayan wannan ya zamanto cewar idan muna yin wannan kyautar, muna kyautatawa mata, za ka ga mata sun samu nutsuwa. Za ka ga mata sun samu nutsuwa ta hanyar wannan kyautata musu da muke. Don haka mu kyautatawa mata, mu girmama sha'aninsu. Duk wani alkhairi mu dinga tattaro shi muna miƙa shi ga mata. Domin me? Su mata ababen girmamawa ne, ina ta maimaitawa, ba sa son a dinga cizguna musu. Idan kai ma kana son wato ainihin girma da daraja. Don haka manzo Allah ya ce mu kyautatawa wato sha'ani na mata. Don haka a kyautata mata ma rabi. A kyautata musu. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, da gare shi tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi, kale yake cewa, tazawwaju wa la tatliqu fa inna Allah la yuhibbu az-zawwaqina wadh-dhawwaqat. Manzo Allah ya ce ku yi aure, tazawwaju, ku yi aure, wala tatliqu, kada ku yi saki, kada ku saki matekunku, wala tatliqu, kada ku yi saki, fa inna Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu az-zawwaqina, baya son masu auren ɗanɗane, wadh-dhawwaqati, da masu auren ɗanɗana mata wanda suke aura saka, auren ka saka ka aura, ka saka ka aura, a saka a aura. Allah bai son wannan. To a nan gurin ku kalli, manzo Allah ya ce a yi aure, a gabar kuma gaba manzo Allah ya ce kada a yi saki. Saki halal ne ko haram? Halal ne ko? Sannan bayan ya halatta a yi saki, mace ce za ta dinga in ka ci kaɗan halal ka sake ni. Wani shehi na yake tambaya, to me yasa bayan an sake sun kuma sai su fashe da kuka? Ai tunda su suka nema kamata ya su yi dariya ko? To a nan gurin amsa shine, saboda malamai sun ce lokacin da mace ranta ya ɓaci ba abin da ba za ta faɗa ba, kuma in ta faɗa iya baki ne, bai je har zuci ba. Duk abin da mace za ta faɗa ma a iya baki ya tsaya a lokacin da take cikin fushi, bai je zuci ba.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Da ta ce ka sake ni, kana na sake ki saki uku, sai ta kama inna lillahi, da gaske kake ka kuma. An gane ko ba gane ba?
Na'am.
Ita fa gani take ba za ka iya sakin ba.
Na'am.
In ka ci kaɗan halar ka sake ni.
Na'am.
Shi kuma sai ya ja da uwata da ubana ɗin a ɗinka in na ci kaɗan to na sake ki, shedan ya zuga shi. Sai ya zo, kai yanzu kai ba ɗan halak ba ne? Inna lillahi wa inna, ai sai ya ce ya sake ta saki uku. Haka ne ko ba haka ba? Haka kuma ita mace lokacin da ta zo ta nema wannan, tafi ka ba ta wuri, kar ka saurare ta. Kana cewa ka sake ta, wallahi ba a san ranta ba, gani take da wasa take, ita ba za ka iya ba. Na fata an fahimta. A tana cewa sake ni, ƙyale ta, sai ta je ta huce, ka huce, sai ka da kai mata nasiha, ko kuma ce ne tafi gidanku sai na nemi ki. Ta je, in ta je ta tarar ɗakin da za ta kwana ma ɗakin tattabarin ƙannanta za a kwashe a fitar da su, yana Allah ya isa an fitar min da tattabaru ko zomaye a gyara sannan ta zauna. Wankin gida ita ce wanke-wanke, wallahi ba za ta san sanda za ta ɗaga ta kira ka ta ce ka zo ka da ita ba. To kaga madadin ka sake ta, ka koya mata hankali tana. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma a haɗa ta da ƙannanta a kwanta, za su kwanta su suna wasa, ta ce su yi shiru su ki, ta da ke su dinga Allah ya isa mu banza mu. Haka ne ko ba haka ba? Shi sa mace suka ce Allah ka raba su da gidan mulkin mallaka, mulkin bauta da ba yanci. Aka tambaya aka ce ina ne? Suka ce gidan iyaye. Duk da ko mace da take ganin ai ita iyaye sun fi miji, to duk da aka ca take ita gidan yanci da gidan rashin yanci da bauta da wahala shine gidan iyaye. Haka ne ko ba haka ba? Mata sun san wannan ko? Au ba sani ba? To wannan shine abin da ma'aikin Allah ya ce kada a yi saki, domin saki matsala ne, ba shi da wani amfani, ba alkhairi a cikin saki, domin sai dai inda ya zama dole sai an yi sakin. Wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga gare shi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce annahu kala, yake cewa min akhlaqil anbiya'i hubbun nisa, yana daga cikin ɗabi'a hali na annabawa san mata. Idan aka ce ka fiye son mata, me aka yi? Sai mu ce an yabe kama, tunda halin ɗabi'ar annabawa ce. Me mu ma a ce muna son mata, sai me? Ɗabi'ar annaba ce, suna son mata, kuma dole sai da su za mu rayu, kuma su masu girma ne a gurinmu. Musamman ka samu zankaɗaɗɗiya mai ilimi mai tarbiyya, 'yar gidan manyan mutane, wacce ta iya goga jagira da jalebe da kumatu da jahanci da jawani ne da sauransu. Haka ne ko ba haka ba? To manzo Allah ya ce ɗabi'ar annabawa ce son mata. Shi kuma Bahaushe ya ce idan kai aka ce ma ka fiye son mata da kuɗi, raina ka akai. Shi wanda ya faɗa baya so. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ma'aikin Allah ya faɗa mana, domin malamai sun ce a cikin annabawa guda biyu ne annabawan da ba su aure ba. Wani annabi ne da wani annabi? Wa annabawan da suka koma ga mahalicci, ko kuma ɗaya ya koma zuwa ga mahaliccinsa ba aure, ɗaya kuma shi ma ba aure, shi ma yana ga mahalicci amma bai mutu ba. Na farko Annabi Isa, wanda shine bai aure ba, wanda kuma zai dawo, amma bayan ya dawo zai yi aure. Sannan na biyu fa shine annabi wa? Ai shine aka ce Annabi Isa. Sai wa? Sai wa? Sai Annabi Yahaya. Annabi Yahaya. Annabi Zakariya shine mahaifin Yahaya ko? Can inda Allah yake gaya mana kuma ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa. To Annabi Yahya shi ma'ana ya koma ga Allah, shi ya zama wa sayyidan wa hasura. An gane? Wa sayyidan wa hasura. Malamai suka ce, malamai dai sun yi maganganu a kansa, amma har ya mutu bai aure ba.
Bayan haka kuma malamai sukan yi maganganu akan cewar duk dai akwai maganganun kaje cikin Ashafa za ka samu wasu, da kuma cikin sauran littafa na malamai za ka samu maganganun da malamai suka yi akan cewar rashin auren nasa. Allah ka samu dace. Wa fil Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, a cikin hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda dan da uban, annahu qala, yake cewa li Sa'idu bin Jubair, da Sa'idu dan Jubair dan Mut'im, Allah ya kara masa yadda, yake cewa: hal tazawwajt, shin kai aure? Qala la, sai ce a. Qala lahu Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa: fatazawwaju, ku kai aure, fa inna khayra hadhihi al-ummati aksaraha an-nisa. Mafi alkhairin mutanen cikin wannan lokaci shine wanda ya fi kowa yawan mata. To ka yi aure, kana da mace ɗaya ka ƙara ta biyu, ka zama mafi alkhairi. Kana da biyu ka ƙara ta uku, ka zama mafi alkhairi. Kana da uku ka cike ta huɗu, ka zama shugaban masu alkhairi na wanda suke da aure.
Na'am.
Kana ka ƙara aure, kar ka ji tsoron komai, ka ƙara aure. Allah ya hore kowa ya ƙara aure. ‘Yan matan nan da suke yawo ba aure, suke rawa a TikTok, suke fitowa, Allah dukka ka kuɗi a aure su.
Amin.
Eh, sai su daina wannan. Don haka ya zamanto cewar malam ya kawo wanda yake cewa mafi alkhair, Ibn Abbas yake ce masa mafi alkhairin ku na wannan al'umma shine wanda ya zamanto ya fi ku yawan mata. Kana da mata ɗaya, to mai mace biyu ya fi ka. Kana da mace biyu, mai uku ya fi ka. Kana da uku, mai huɗu ya fi ka alkhairi. Ba za a taɓa haɗawa ba. Eh, Allah ka rufa asiri.
Amin ma.
Yake cewa wa an tabbata gare shi yake cewa man yasarahu ay yaliqa Allahu Tehran mutahhiran falyulqihu bi zawja, falyulquhu bi zawja. To wanda yake so ya je ya haɗu da Allah yana mai tsarki abin tsarkakewa, manzo Allah ya ce to sai ya aure, sai ya samu mata, ya mutu yana da mata, sai ya je ɗahiran muɗahiran, sai ya je mai tsarki abin tsarkakewa ranar alkiyama. Aure daraja ne malam, aure ni'ima ne Alaji, aure yayi. Wanda bai da aure ba zai gane abin da ake faɗi ba. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Malam ya ci gaba da cewa, yake cewa wa qala Ali bin Husayn radiyallahu anhuma, Ali dan Husayn Allah ya kara masa yadda yake cewa man tazawwaja lillahi azza wa jalla wa silatur rahim tawajjaha Allahu tajul maliki. Duk mutumin da ya aure dan Allah, dan sadar da zumunci, Allah madaukakin sarki zai sanya masa kwalkwali a ranar alkiyama na mulki. Ma'ana ya zama gashi nan da an gan shi, wato an gan shi da wato kwalkwali na cewar shi wato mai aure ne. Bayan bagilin rajuli ma da ya ce wa anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga gare shi ma'aikin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi kale yake cewa man kana muwassiran, wanda duk ya kasance yana da yalwa da kuɗi, walam yankaha, bai aure ba, falaysa minni, ma'aikin Allah ya ce baya tare da ni.
Na'am.
Kana da kuɗi baka yi aure ba, baka tare da ma'aikin Allah. Kina da kuɗi baki aure ba, ba kya tare da ma'aikin Allah. Ma'ana kina da kuɗi, wanda kike so ba shi da kuɗi, ki aure shi ki huta, ki rufa mai asiri.
Na'am.
Bayan haka kuma malam yake cewa, bayan haka yake cewa wa fi Tuhfatil Murdiya, a cikin wannan littafi Tuhfatul Murdiya yake cewa fa yanbaghi lirrajuli, yana kamatuwa ga namiji, idza arada an yatazawwaja, idan yayi nufin yin aure, ay yarghiba fi zati dini, ya samu mai ma'abociyar addini ya aura, ko?
Na'am.
Eh, dama mun kawo hadisin aiko, kuma manzo Allah ya nuna mana a wato cewar mu auri mai addini. Kuma ana iya auren mai kyau babu laifi, ana iya auren mai kuɗi babu laifi, ana iya auren 'yar dangi babu laifi, ana iya auren mai addini. Amma ka sani mai addini ita tafi alkhairi, ita ce zuriyarka za ta yi albarka.
Ita ce za ka san kaya aure, ita ce za ka san kakula. Sai dai yanzu sai ka ga zamanin ma kamar yawancin wanda suke da wato ainihin ilimin addinin sun yi karanci. Kuma bayan sun yi karanci, sai yawaitar masu ilimi na addinin. Ka san akwai bambanci tsakanin addini da iliminsa, an gane? Za ka ga 'yan gayu su suka fi daɗin iya zaman aure. 'Yan gayu, an san 'yan gayu ko? Su suka fi iya daɗin zaman aure. Irin da safe a tashi a ce ma mai tiling, ai kawo maka jog da shayi da waye, wannan sai 'yan gayu wanda suke sun waye, amma wayewar ta addini. 'Yan gayu tsaf da su in ka gansu. To amma za ka ga yanzu yawanci irin za ka ga ta sha liƙabi, ta sha waye, ita tana takama da hadisi da arba'una hadisi da waye da waye, sai ka ga sha'aninta abun ban tsoro, ba ta iya mu'amala ba. Kaga wannan ba shi ake magana ba. Ana so a samu wacce ta iya mu'amala, ta iya zaman aure, za ta iya girmama ka alaji. Idan za ka fita, gemun nan naka a kawo a taje shi, ustazu ta taje ma shi, ta kawo hularka ta ɗora ma, ta kawo littafin ka tana dalin hayin a da lafiya a gaida. An gane ko ba gane ba?
Na'am.
To shi ne wannan. To a lokacin da za ka fita, to su ne 'yan gayu sun fi iya irin wannan. 'Yan gayun nan ba sai lalle 'yan boko ba, ko ta yi boko ko ba ta yi boko ba, ka samu 'yan gayun nan za ka ga ka dace. Ina fata an gane. Allah ka rufa mana asiri. Ya ce to ku samu mai addini ku aura, idan kuka auri mai addini shikenan. Sannan an yaktara sharfa, sai ku zaɓi mai maɗaukakiya ɗin, babu laifi ka zaɓi mai ɗaukaka, wala hasabi da ƴan dangin. Malai ce fa'alam ya aki, ka sani ya kai ɗan uwana, anna hadhihi al-ahadisa, wa'annan hadisai da muka ja, wal ayat da ayoyi, waradat fil hissi ala tazawwuj, sun gudana ne a cikin sha'anin kwaɗaitar da kai kai aure, wazzajarati an tarki, da wato gargaɗinka da kada ka yin aure. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah madaukakin sarki, ay yuqimana ala sunnati, ya datar da mu akan bin sunnar manzon Allah rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah, faqtanimha litafudu bi khairiha, ya datar da mu ya mana gam da katar da ita domin mu kasance mun rabauta da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ka yafe mana zunuba. Na sai a haɗa mana, a haɗa shayi ko?
Na'am.
Na tambaya ta farko ake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙarawa malam lafiya, amin, da nisan kwana, amin. Malam, addini ya halatta mutum ya auri mata sama da huɗu? Wannan himmarsa da yawa take. Himmarsa da yawa take.
Na'am.
Addinin musulunci ya yi tsari, komai kasan akwai tsari.
Na'am.
Ma'ana musulunci bai yadda mutum ya huce sama da mata huɗu ba.
Na'am.
Bai yadda ba. Abinda musulunci ya ce, mutum zai auri mata huɗu su ne iyaka.
Na'am.
Tunda Allah ya ce ko fankihu ma tsaba lakum ko minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba.
Na'am.
Ko Allah ya ce idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, sai ku auri ɗaya. To da wannan ne ya zamanto cewar malamai da kuma hadisai sun tafi akan cewar ba za a taɓa auren mata sama da huɗu ba.
Na'am.
Wato kuma labari ya zo lokacin Shehu Mujaddadi a ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa rahama, lokacinsa aka samu wani malami sai ya fahimci wannan aya da cewar wai za ka iya auren mata tara, masina ko biyu, wasu lasa biyar, waruba nawa?
Na'am. Biyar.
Tara kenan.
Tara ko? Sai ci to shi yana ganin za a iya auren mata tara. Ai malamai suka ce daga cikin tarihin malamai suka ce Dan Fodiyo da ya yi masa nasiha ya ƙi, Dan Fodiyo sai ya gama da shi. Dama shehu Mujaddadi shehin jihadi ne, sai ya kai jihadi a kansa.
Allah ya masa rahama.
Amin, amin. To don haka malamai, manzan Allah ne kadai ya auri mata huɗu.
Ai sama da huɗu ma, wanda shi khalisatan ne laka min dunil mu'minin, an keɓance haka ne iya shi banda mu'minai. Eh, ka san wata sunna ta fi ƙarfin kowa, wata sunna sai ma'aiki. Ai da ake ta cewa ai za mu bi duk sunna abin da annabi ce, wanda ai wata sunna ta fi ƙarfin yaro, ai sai ma'aiki shi kaɗai.
Sallallahu
Eh, a nan gurin ba duk kai ba, sunnan nan ta ma'aiki ce. To sai dai babu laifi mutum idan da lokacin bayi ne, ko kuma inda akwai garin da ake sai da bayi har yanzu, mutum ya je ya siya. Ko da mata ne, kana da matanka guda huɗu, su ma wa'annan za ka iya tarawa da su don bayinka ne. Eh, babu laifi shi wannan. Amma iya dai na aure guda huɗu ne, ba ƙari daga haka. Eh, na'am. Sai tambaya ta gaba yake cewa, salam malam, tambaya ta ita ce, wanda yake gani idan ya yi aure karatunsa zai iya raguwa ko ya tsaya, sai menene? Sai ya ce bara ya yi karatu, sai ya ce bari ya yi karatu ya samu abin da ya samu zai ke yin azumi kafin wani lokaci. Mai menene mai hukuncinsa? Me hukuncinsa? A tashi lafiya. To kun ji ba wannan ustazi. Eh, ustazi, ka san su ustazai da karatu ba wasa.
Gaskiya ne.
To ai wannan idan har zai iya kame kansa da azumin, babu laifi. Amma dai ni ina ba shi shawara, idan ya samu damar yin auren nan, karatun nan ba zai ƙare ba. Daga nan har ka mutu minal mahadi ilal Lahadi ne, to gwanda kai aurenka. Allah ya ji kan rai malam namu, kakana ko kawu. Lokacin na taɓa masa, na'am, na taɓa masa wannan tambayar. Lokacin da na yi masa wannan tambayar, lokacin ni ma ina cikin karatu, tsaka da karatu. Sai nake ganin kamar idan aka yi aure, aure zai sa karatu ba zai yi ba. Idan kuma da nake gaya masa sai dariya, sai ke cewa ai ba abin da zai hana karatu, ba zai hana aure ba, aure ba zai hana karatu ba. Har ma ya kawo mun wasu misalai da suka gudana shi a kankin kansa, wanda alhamdulillah kuma hakan ce take gudana. Daidai gwargwado ka tafi lokacin neman ka, sannan daidai gwargwado akwai lokacin ɗaukan karatu a jiya ɗauko, sannan akwai lokacin nazari, sannan akwai lokacin da ita kanta uwar gidan lokacin ma nata ne za a bar mata. Eh, lokacin nata ne gaba ɗaya, ba tare da an wato ainihin me tauye mata ko minti ɗaya ba. Za a ajiye littattafai a gefe, ranar tafsirin nata ne, wa'azin ƙasa da ƙasa nata ne. Eh, ita za a yi wa wa'azin. Ina fata an gane. Ina fata an gane. Don haka babu laifi idan mutum ya samu dama ya yi aure, idan bai samu dama ba sai ya wato ainihin ci gaba da karatunsa ya azumi. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wataala ya rufe asiri, Allah ya sa mu dace. Sai tambaya ta gaba yake cewa, salam malam, tambaya ta ita ce, a me yake cewa a menene ana karatu ko mata? Wannan rubutun ban gane shi ba. Ban gane shi ba.
Yau bai sati sama an gyara shi.
To shi kenan, mai shi in ya wannan sai ya wannan. To Allah ka rufa mana asiri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa hafiz bilad al-muslimin. Allahumma aminna fi awtanina hadha. Allahumma rabbana ati nufusina taqwaha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha ya dhal jalali wal ikram. Bismika Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Subhana rabbika.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan mata da samari, Allah ka aurar da su. Zawarawa, Allah ka aurar da su. Wanda suke kan gwiwoyinsu, Allah ka sauke su lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zauna mana da kasan mu lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiyar gari da ta jiki. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka albarkatanci wannan majalisi mai albarka. Allah ka yaukaka shi. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الراحمين. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.